أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallo da saurare na kusa da na nesa, da kuma waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Yanzu da muke magana safiyar ranar Asabar ce da ta daidai da 17 ga watan Zulqa'ada, hijira na da shekara 1432, daidai da 15 ga watan Oktoba shekara ta 2011. Wannan kaset da kake kallo da saurare shine kaset na farko daga cikin jeren giyar kasusuwan karatun ɗaya daga cikin littattafan Shehu Uthmanu Mujaddidi, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Kamar yadda na yi sanarwa tun kusan makonni da suka gabata cewa yau kusan shekara 17 da ta wuce ne alkawarin cewa insha Allahu ta'ala, matuƙar Allah ya raya ni zuwa wani lokaci, zan sanya littattafan Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo da ainihin littattafan Abdullahi Gwandu da kuma littattafan Muhammadu Bello Sarkin Musulmi. Zan karantar da waɗannan littattafai insha Allahu ta'ala, domin waɗannan malamai malamanmu ne, waɗannan mujaddidai mujaddidanmu ne, 'yan uwanmu ne, a ƙasan nan suka rayu kuma sawunsu muke ƙoƙarin bi. A lokacin da aka samu ɓangarori biyu ko uku na ainihin wato mutane sun ruɗa da'awar waɗannan bayin Allah, dole ne mu tsayu mu gaya wa mutane ta hanyar littattafansu wace irin da'awa suka yi kira zuwa gare ta. Bahaushe ya ce waƙa daga bakin mai ita ta fi daɗi. Waɗannan malamai, duk abin da ake nema dangane da su, game da aƙidarsu, game da fiƙihunsu, game da ɗabi'unsu, sun rubuta da hannunsu. Ƙarshen tika-tika tik, Muhammadu Bello Sarkin Musulmi, wanda da wasiyar da mahaifin shi ainihin ya mishi yana nuna cewa shine babban malami magajin gidan, sai da ya rubuta littafi wanda ya tarihin ƙasar Hausa a ciki, har ya tarihin su baki ɗaya. Abdullahi Gwandu, saboda kaiwa matuƙa don sanin tarihinsu, har a cikin tafsirin shi babba mai suna Ziya'ut Ta'wil, sai da ya kai galibi in ya zo tarihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, yakan ainihin ce suna da asali daga ainihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kamar yadda insha Allahu ta'ala a wannan shimfiɗa da muke yau za mu tabbatar da haka daga ainihin shi Malam Abdullahi Gwandu a cikin tafsirin nashi. Kaga wannan littafi mai suna Infaqul Maisur fi Tarihi Biladi Tukrur, ta'aliful Imam Muhammad Bello ibn Uthman ibn Fodiye. Gashi wannan littafi yana tarihin ƙasar Hausa ne baki ɗaya, da kuma tarihin ainihin ƙasashen baƙaƙen fata, da kuma tarihinsu su waɗannan ainihin mutanen gidan Fodiye, da kuma ainihin asalinsu kama ainihin yadda za mu ji. Duk wani wanda zai tarihin gidan Fodiye To wannan littafin shine madogarar farko mafi inganci, domin 'yan gidan ne suka rubuta. Shi Bello shine babban malamin tarihi a gidan, kuma shine sadauki wanda ya samu albarka daga ainihin mahaifin shi Shehu Usmanu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin gafarta musu. Kamar yadda na ce, an samu da yawanci sun ruɗa da'awar Ɗan Fodiyo. Don haka da'awar Ɗan Fodiyo, waɗannan su ja zuwa cewa Ɗan Fodiyo babu abin da ya yi sai ainihin yaɗa ɗariƙu da kuma ainihin aiki na ainihin wato bayyana karamomi waɗanda suke sun fi kama da tatsuniyoyi. A daidai lokacin da aka samu wasu kuma suka ɗauki cewa Ɗan Fodiyo ɗan hayaniya ne, ɗan harbati mati ne, kawai tashi yayi ya ainihin bubbuge sarakunan Hausawa ya ɗora dangin shi Fulani. A daidai lokacin da kuma aka samu wasu su kuma sai suka fahimci cewa da'awar Ɗan Fodiyo ba komai ta zo yi ba sai dai ta kafirtar da musulmin ƙasan ne, kuma ta nuna cewa su 'yan bidi'a ne, ba su da wani amfani. Tare da cewa kowane ɗaya daga cikin ainihin abubuwan nan guda uku babu shakka akwai shi a cikin da'awar su Ɗan Fodiyo, amma ba a yadda aka fassara su ba. Dukkan abubuwan sun faru, amma a bisa tsari na ilimi wanda yake ba a kuɓutar da aikin ɗan adam daga kuskure, amma baka isa ka ce akwai wauta a cikin ayyukan su Ɗan Fodiyo ba ko kuma akwai jahilci. Allah Madaukakin Sarki ya gafarta musu. Ba zan tsawaita wajen ainihin yin wannan tarihi na Ɗan Fodiyo ba, saboda ina da kasusuwa guda huɗu ko guda uku waɗanda awa 4.5 ne, wanda babu shakka na yi cikakken tarihin su Ɗan Fodiyo da duk abin da ya kamata in tattara na faɗi a lokacin da su Ɗan Fodiyo suka shekara 200 da ƙaddamar da jihadi a ƙasar nan. ‘Ya'yansu da jikokinsu da magadan gidansu suka ainihin ta bukunkuna na kaɗe-kaɗe da haye-hayen daushe da sauransu. A lokacin na muƙabalanci wannan da gabatar da wannan lacca wadda na sanya mata suna "Jihadin Ɗan Fodiyo Ba Hawan Daushe Ba Ne". Wannan lacca kana buƙatar ka saurare ta, domin a ciki da gwargwadon iko na, na kawo duk abin da nake ga Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da ni dangane da waɗannan bayin Allah na alkhairi. A yanzu a gurguje zan kawo takaitaccen tarihin Ɗan Fodiyo dangane da cewa waye shi ne, me sunan shi, yaya nasabar shi take, iyaye da kakanni, sannan mecece alkunyar shi, baban wa ake ce mai, menene laƙabin shi, sannan wanne irin kirari ne ya shahara a nemi shi ainihin a ƙasar Hausa, sannan bayani dangane da asalin wannan ƙabila tasu ta ainihin wato Fulani Torankawa, sannan yaushe aka haife shi, da bayanai dangane da irin bisharori da bayin Allah suka rinka yi tun kafin zuwan shi, a ina aka haife shi, yaya ƙasar Hausa take a wannan lokaci, wane irin gida ne ya taso daga gare shi, yaya rayuwar shi ta kasance tun yana ƙarami, suwaye malaman shi, suwane ne almajiran shi da ya karantar, sannan waɗanne littattafai ne ya rubuta, menene bayani dangane da gaskiyar tarihin jihadin Ɗan Fodiyo, talauci ne ya kama Bafulatani shanu suka ƙare ya tashi ya bubbuge sarakunan Hausawa ya ainihin dasa 'yan uwan shi ko kuwa mecece aƙidar Ɗan Fodiyo, daga cikin mazhabobin fiƙihu wacce Ɗan Fodiyo ya zaɓa yake bi, bayanin sarakunan da Ɗan Fodiyo ya zamani da su, da kuma wane irin ɗauki ba daɗi ne Ɗan Fodiyo ya yi da waɗannan sarakuna, waɗanne mutane ne suka wakilci Ɗan Fodiyo wajen karɓan tuta da zuwa domin kafa karantarwar shi a yankunansu da garurukansu. Allahu akbar! Komai ya zafi zai huce. Yaushe Ɗan Fodiyo ya rasu? To za mu bayyana wannan insha Allahu ta'ala. Shi dai wannan malami sunan shi Uthmanu ɗan Muhammad. Shi Muhammad ɗin ane mushi laƙabi da Fodiye. Abinda Fodiye take nufi shine babban malami. Don haka sunan shi cikakke Muhammad, wato Uthmanu ɗan Muhammad ɗan Uthmanu ɗan Salih.
ɗan Ayyuba ɗan Haruna ɗan Muhammad Goɗɗo ɗan Muhammad Jibo ɗan Muhammadu Sambo ɗan Sirajo, har dai nasaba inda ta kai zuwa ga ɗan Masirana ɗan Ayyuba ɗan Abubakar ɗan Musa Jakolo. Shi wannan Musa Jakolo shine dattijon da ya jawo wannan tawaga ta Fulani daga ainihin wato Futa Toro, a inda suka taho wannan ƙasa ta ƙasar Hausa suka zauna fiye da shekaru 500 da suka gabata. Suka zo kuma har suka yi ƙarfi saboda kasantuwar malamai ne, manoma ne, masu wa'azi ne. A cikinsu sai Ɗan Fodiyo ya bayyana. Ɗan shi na farko sunan shi Muhammad, kamar yadda za mu zo mu ji, don haka ake ce mishi Baban Muhammad. Amma yana da 'ya'ya wajen guda uku waɗanda ainihin dukkaninsu ya sanya musu suna Muhammad. Sai dai ana ce mishi Baban Muhammadu ne saboda ɗan shi na farko, kamar yadda sunna ainihin ta tsara. To kaji kenan sunan shi Uthmanu ɗan Muhammad ɗan Uthman, wato ya ci sunan kakan shi kenan. Amma ya shahara da ainihin cewa Shehu, har ta kai duk ɗan da aka haifa a ainihin wato zamanin shi har zuwa wannan zamani aka sanya mishi Uthman, sai a koma ainihin ana ce mishi Shehu. Ana ce mishi Mujaddadi, ko da kuskure ce faɗin kalmar yadda ake cewa Mujaddadi, dal ɗin ba fataha ba ce, kasara ya kamata a yi mishi. Mujaddidi, mai gyaran addini, ba wai mujaddadi wanda aka gyatta ba, Mujaddidi. Sannan ana ce mishi Nuru Zamani, hasken zamani. Sannan ana ce mishi Ibnu Fodiye. Asalin ita kalmar Fulatanci ce, Fodiye, ma'anarta malami. Yana daga cikin kirari waɗanda malamai masu rubuce-rubuce suke mishi, sukan ce Al'alimul Allama, babban malami masani, wal'alimul muttabi', malami mai bin shari'a. Da Hausa sukan juya ainihin sukan ce malami uban bi. Sannan sukan yi mishi kirari da cewa gaigami uban tambari, wato babbar ganga wadda ta wuce gangar sarki. Wannan na daga cikin ainihin kirarin da duk ake wa Shehu Uthmanu Dan Fodiyo. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Ƙabilar Ɗan Fodiyo su ne Fulani. Su ko Fulani, kamar yadda Malam Abdullahi Gwandu da ainihin Waziri Junaidu suka tabbatar, suna ƙarewa ne asalinsu zuwa ga ainihin Larabawan ƙasar Yaman. Daga cikin Fulanin kuma su Ɗan Fodiyo Torankawa ne, a inda kamar yadda na gabatar, hatta kai shi Muhammadu Bello, wato Malam Abdullahi Gwandu, a lokacin da ya zo fassara wata aya da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa iz qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi, har inda Allah yake cewa wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi, kalmar la ilaha illallah Allah Maɗaukakin Sarki sai ya sanya ta wanzajjiya a cikin zurriya Annabi Ibrahim. Bari ku ji mai Abdullahi yake faɗi a cikin tafsirin shi Diya'ut Ta'awil, ya ce ai ja'ala Allahu au Ibrahim kalimatat tauhidi baqiya fi aqibihi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya kalmar tauhidi ta la ilaha illallah ta zama wanzajjiya ce, wato har duniya ta tashi a cikin zurriya Annabi Ibrahim sai an samu masu faɗin la ilaha illallah. Ai fi zurriyatihi fala yazalu fihim man yuwahhidu Allah. A cikin zurriya Annabi Ibrahim ba za a gushe ba, za a yi ta samun masu kaɗaita Allah. Wa yad'u ila tauhidihi, kuma sai an samu waɗanda ke kira zuwa ga tauhidin shi. Bayan da Malam Abdullahi ya gama fassara ayar sai ya ce walhamdulillahi alladhi ja'alana min zurriyyatihi ala ma nasma'u min nisabi salafina. Yace mun gode wa Allah mu Fulani Mun gode wa Allah mu gidan Hodiyo da Allah ya sanya mu daga cikin zurriya Annabi Ibrahim, kamar yadda muke jin nasabanmu a wurin malamanmu da suka ainihin gabata. Wannan bayani na nan cikin ainihin wato a tafsirin Suratu Zukhruf daga aya ta 26 da aya ta 27 da aya ta 28 a cikin littafin Diya'ut Ta'wil fi Ma'ani Tanzil. Wannan littafi ne asalin bugun da suke mishi mujalladi 8 ne. Akwai ainihin wani malaminmu da ya karantar da mu a Jami'ar Bayero da jimawa, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Profesa ne a Islamic Studies, mutumin ƙasar India. Ɗaliban jami'a a lokacin sun fi sanin shi Abdul Ali. Yana da ɗa mahaddacin Alkur'ani wanda bai wuce shekara 12 zuwa 13 ba. A lokacin in watan azumi ya yi, shi yake turawa yake limanci a masallacin Jami'ar Bayero. Yanzu ina magana shekara 20 da wani abu ne. Wannan shine alamar da galibi mukan tuna wa waɗanda suka san shi. Sunan shi Abdul Ali. Yana da kyakkyawar sha'awa ta wannan gida da kuma yaɗa waɗannan littafai. A lokacin da rubutun hannun shi ya zauna ya yi tahqiqin wannan tafsiri a inda ya waye gari ya juye ya zama mujalladi 16. Amma ba a samu bugawa ba a wannan lokaci saboda ainihin wasu dalilai waɗanda suka biyo baya. To kun ji, kamar yadda ka ji a wannan wurin Abdullahi Gwandu yana ishara zuwa ga cewa asalinsu su daga ainihin salsala Annabi Ibrahim ne. To haka ainihin malaman ƙasar Hausa sukan tabbatar a cikin ainihin tarihin Fulani, musamman gidan Fodi. Don haka ka ji takaitaccen asalinsu. Dangane da lokacin da aka haihu Ɗan Fodiyo kuwa, an haife shi ne a ranar Lahadi, a ainihin ƙarshen watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1168, daidai da 18 ga watan Oktoba 1754. Wannan shine lokacin da aka haifi Ɗan Fodiyo, ranar Lahadi, ƙarshen watan Safar, hijira na da 1168, daidai da 18 ga watan Oktoba 1754. Tun kafin haihuwar shi an samu ainihin wato malamai sun yi ta bishara da kuma ishara ainihin akan zuwan shi. Na daga ciki hadda mahaifin shi. Mahaifin shi mutum ne mai taushin hali kuma malami ne mai wa'azi. Idan yana wa'azi sukan ƙaryata shi, su nemi shi dariya da izgilanci. Sai yakan ce, Allah zai kawo waɗanda in suka yi muku wa'azi ba su ji ba, ba ku ji ba, za su sanya kansakalisi maganinku. Ishara ce zuwa ga ainihin su Shehu. Daga ciki akwai babban malami wanda aka fi sani da ainihin wato Malam Tahiru ɗan Ibrahim Bafulatani. Yana daga cikin manyan malamai na ƙasar Hausa wanda ya ta ishara a cikin wa'azozin shi cewa muna dab da samun wani malami wanda zai gyara mana addini a wannan yankin namu. Hakanan an samu daga ciki akwai manya-manyan malaman ƙasar Hausa waɗanda ainihin wato suka yi ta ishara zuwa ga Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. Har aka samu wani malami da kan ce, Qad adhallakum zamanu waliyyun min wa awliya illahi, zamani ya same ku daga cikin zamanin wani waliyi bawan Allah, yadhharu fi hadhihi albilad, zai bayyana a wannan ƙasa, wa yujaddidu ad-din lil bariyya, zai gyara wa halittu addini. Sa'annan wa ya'shil ilm sunna, zai ainihin wato kafa ilimi kuma zai ainihin taimaki sunna. Har da wata ma mai suna Ummu Hani Bafulatana ce, ita ma ta tana ainihin wato ishara dangane da zuwan Ɗan Fodiyo. Takan hadha qad bakar zai wa cikin Alheri. Baqika ni ta wannan zamani hani ita ma malama aka karanta malam cikin wannan ta an haifi da ainihin sa da ainihin wa ita wancan yanayin sa lokacin fiye na yi, amma haka wasu abubuwan shari'ar ta shaka ci da su sha ta ki al'amari ce mahaifin ya fara bayyana cikin fara wa'azi. To amma a sai ya zan ya gagara matuƙa, kuma an yi gilan game da gaba. Ana cikin wannan hali aka haifi Ɗan Fodiyo. Shi ne mahaifin su kan yi shara da cewa masu gyara sun zo. Har Allah ya tabbatar Shehu ya cikin gida na ilimi uba da ainihin kakanni da bafanni da gwaggwanni, dukkaninsu malamai ne. Kaga na mahaifin shi Malam Muhammad Fodiye shi ne malamin shi na farko. Sai mahaifin shi Nana Asma'u, Nana Hawwa. Nana Hawwa mahaifiyar shi malama ce. Sannan sai da ainihin wato malama ce mai suna Malama Ruqayya. Haka kuma samu daga cikin bafannin shi akwai ainihin Malam Usmanu, wanda ainihin ake shi kirari da Badawin Kabawa, shi ma malami. Haka daga cikin dangin uwar shi akwai Malam Muhammad Sambo. Malam Muhammadu Sambo ɗan Abdullahi ɗan Muhammad Sa'ad, wanda babban malami ne da ya je aikin hajji ya zauna ya ci gaba da ƙara karatu da kuma wa'azi a tsakanin masallacin da masallacin Ka'aba. Reshe Abdullahi Gwandu yake waɗannan baitutuka, yake cewa: Muhammadu ilmin wa khali wa ilu qadiman tuqa al-haramaini. Yace Muhammadu Sambo ilimi da tsoron Allah. Ce yabo da kirari ya bayyana a kan shi tun kafin ya tafi aikin hajji ya zama ƙasar Makka da Madina. Aka ce alhazai ne suka dawo sai suna labarin cewa ai an ga ɗan uwanku yana wa'azi a Ka'aba, an gan shi kuma yana karantarwa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine sai Abdullahi ya tsara waɗannan baitoci yake mishi waƙe, yake cewa: Muhammadu Sambo zu ilmin wa khali. Dama shi mai ilimi ne, mai mutunci ne.
Tun kafin ya tafi ƙasar Haramaini, wato tun kafin ya tafi aikin hajji Makka da Madina. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu. To a irin wannan gidan da kuma irin wannan dangin Ɗan Fodiyo ya taso, ya karatu ƙwarai da gaske. Kamar yadda muka bayyana, kaga kenan ya taso gidan ilimi tsakanin malamai. To bayan da ya fito waje kuma, babban malamin da ya haɗu da shi wani ainihin malami ne mutumin garin Agadas mai suna Jibrila Ɗan Umar, wanda shi Ɗan Fodiyo ɗin Uthmanu yakan ce, "In qila fiya bi husni dhanni ma qila, fa maujatun ana min amwaji Jibrilla." Ya ce idan kuna ganin ni ɗin nan wai har wani abu ne a cikin ilimi, yo aini ba komai ba ne. Ya ce a cikin kumfar ilimin malamina Malam Jibril, to ni ɗan ɗigon ruwa ne kaɗan. In qila fiya bi husni dhanni ma qila, fa maujatun ana min amwaji Jibrilla. Abdullahi Gwandu ko cewa yake, "Wa Jibrilu min jabril ilahi bihi lana." Ya ce Jibrilu na daga cikin ikon Allah da ya kawo mana shi, domin buzu ne mutumin garin Agadas daga ƙasar Nijar. Yana wa'azi har Allah ya kaɗo shi wannan nahiya tamu. Da suka saurari karatun shi, suka ci gaba da ɗaukan karatu a wurin shi. Da ya tashi zai koma gida, sai suka bi shi. To da lokaci ya ba da jimawa ba, sai shi Uthmanu ya dawo. Shi ko Abdullahi sai ya zauna har sai da ya sauke karatu mai nisa, ya koyi karatun Bukhari. Don haka malamai suke cewa a wajen ilimin hadisi babu shakka Abdullahi ya zarci ainihin Uthmanu. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu. Dangane da almajirai kuma, Ɗan Fodiyo ya karantar da almajirai masu ɗimbin yawa, amma takaitaccen misali shine ainihin ƙanin shi. Ƙanin shi kuma shaƙiƙin shi wanda suka fito uwa ɗaya uba ɗaya, wato Abdullahi Gwandu, to yana daga cikin ainihin almajiran shi. Sannan sai babban ɗan shi mai suna Muhammad Sa'ad. Sannan sai kuma ɗan shi na biyu wanda ya sanya wa Muhammad Bello. Sannan sai ɗan shi na uku wanda ya sanya wa Muhammad Sambo. Shi Muhammad Bello an haife shi ne ana ainihin ba ta kashin yaƙi. Shi yasa ana haihuwar shi da aka ce wa Shehu an haifi ɗa namiji, sai ce Muhammadu Bellowa ya zo. Ma'anar Vallowa, Vallowa, idan rubuta za ka yi da Turanci V ake rubuta da shi. Vallowa shine Nasiru. Ma'ana kenan Muhammadu mai taimako na ya zo. Aka ce saboda shi Muhammad Sa'ad ya kasance babban ɗan shi ne, amma sai ya kasance gashi nan bai da kazar-kazar, ba irin yadda Ɗan Fodiyo yake so ba. To wannan da aka haife shi sai Ɗan Fodiyo ya gan shi tun yana ƙarami gashi nan da siffar ƙwari. Don haka sai ya ce to Muhammad Bello ya zo, Muhammadu Bello ya zo. To ainihin wato adulteration ne ko corruption ya samu sunan, gurɓatawa ne aka yi, rashin iya Fulatanci ne ya sa ainihin wato ba a faɗin daidai sunan daidai. Kamar can cikin kakannin Ɗan Fodiyo da muka gabatar da wani mai suna ainihin wato Muhammadu Goɗɗo. To galibin waɗanda ba Fulani ba sai su ce Goruɗo, Goɗɗo, ma'ana kawai namiji. To namiji ba ana nufin namiji mai azzakari ba, mutum ake nufi, wato rijal da Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa. Ma'ana kamar abu ne na kirari kenan, ina fata an gane. To haka ainihin Muhammad Sambo, ba Sambo ake cewa ba, Sambo, sa'un ce. Ma'anar shi shine Muhammadin al'ali, ma'ana maɗaukaki. Ina fata an gane. To ainihin ɗan shi na uku ɗin, kamar yadda muka ce, shine Muhammad Sambo. Ya sanya mai wannan suna ne sunan malamin shi Muhammad Sambo, kuma wanda yake ɗan uwan mahaifiyarsu ne Ruqayya. Daga cikin 'ya'yan shi akwai Nana Asma'u. Ita Nana Asma'u, abin mamaki, Ɗan Fodiyo ya rasu ya batta bata wuce shekara 2 zuwa 3 ba. Don haka su Abdullahi da su Bello su suka karantar da ita, ta waye gari ta zama malama. Tana rubuce-rubuce da Larabci, tana rubuce-rubuce da Hausa, tana rubuce-rubuce da Fulatanci. Wani abun mamaki, daga cikin jeren giyar littattafan da ne aiki na gidan, har akwai littafinta akan tibbun nabawi. Ma'ana she was a pharmacist. Malama ce masana, banda sanin ilimi da karatun addini, Nana Asma'u pharmacist ce, ma'ana tana da ilimi na harhaɗa magunguna. Ina muka gane haka? Tana duban tsirrai da ke ƙasar Hausa ne, tana faɗin irin sinadaran da ke cikinsu da kuma irin magungunan da ya kamata a yi da su, da kuma haɗarin a haɗa kaza da kaza, sai ta ce zai haifar da cuta iri kaza. Kaga ya nuna ta ƙware a cikin ilimin pharmacy kenan. Waye ya ce a arewacin Najeriya an danne mata ba sa karatu? Wannan aje a binciki waɗanda suka danne mata, amma dai a cikin tsarin tarbiyyar Musulunci to mace na da 'yancin te karatu har ta zama malama. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu baki ɗaya. Daga cikin almajiran nashi akwai ainihin Abdulsalam ɗan Ibrahim. Kaɗan daga cikin ainihin wato tarihin waɗannan bayin Allah duk gashi nan malamai sun kawo su Abdullahi Fodiye, su Muhammad Bello da suna na Asma'u da makamantan haka. Nan dama da ni da kake gani da kuma gabana galibin littattafansu ne. Waɗannan daga cikin littattafansu Muhammadu Bello ne. Wannan ainihin ya yi tarihin malamansu ne, ya sa Ida'ur Rusukh. Wannan ainihin malaman da ya koyi karatu a wurinsu, shi Malam Muhammadu, shi Malam Abdullahi Gwandu. Wannan kuma littafi ne ainihin akan ilimin tasrifi, gashi Alhisnur Rasin fi ilmi tasrif, ilimin tasrifi ne gashi mujalladi tuntume me. To haka dai suka yi rubuce-rubuce masu ɗimbin yawa. Nan kuma littafi ne ya rubuta na ulumul Qur'ani da usulul tafsir, Miftahu Tafsir. Ya haɗa littattafan Imam Suyuti ne, ainihin wato Al-Ittiqan fi ulumul Qur'an da kuma Alfiya ta ulumul Qur'an ta Imam Suyuti. Ga su nan dai littattafai ne gashi, hadda wani littafi Dhawul Musalli, littafi ne rubuta dangane da hukunce-hukuncen sallah, kusan tsarin Ahalari ne. Haka dai Malam Muhammad, Malam ainihin wato Abdullahi ya rubuta littattafai masu ɗimbin yawa. Shi ma Muhammadu Bello ɗin haka, ga littattafan shi nan, daga ciki ainihin akwai Usulul Siyasa da makamantan haka. Dangane da shi Shehu Usmanu, yana da littattafai masu ɗimbin yawa waɗanda ya rubuta. A takaicen takaitawa jama'a, littattafan da waɗannan bayin Allah suka rubuta zuwa yanzu, masu bincike sun gano cewa sun rubuta littattafai kusan guda 300, domin masu bincike sun gano Ɗan Fodiyo ya rubuta littafi 115, kamar yadda aka gano cewa Abdullahi Gwandu ya rubuta guda 100, kamar yadda aka gano cewa Muhammadu Bello ya rubuta guda 80. Wannan binciken an yi shi fiye da shekaru 40 da suka wuce. Daga baya-bayan nan da na zo na ci gaba da ainihin wannan bincike, na gano cewa littattafan sun kai kusan guda 400 idan ka haɗa waɗannan mutane guda uku. Sun yi rubuce-rubuce ƙwarai da gaske, amma rubuce-rubucen sun samu kansu a halin rashin galihu da kuma rashin ba su muhimmanci, wanda wannan shi ya kai da yawa daga ainihin cikin littattafan sai ainihin wasu suka ɓata, wasu kuma suka watse. Allah ya ji kan Alhaji Muhammadu Ɗan Agayi, wani dattijo ne wanda sai da ya share kusan shekara 40 yana aikin yaɗa littattafan Ɗan Fodiyo, tun yana sawa a rubuta su da hannu, a je a ainihin gurza su a buga a inji, har ya zo zamani irin wannan, wanda ya rasu yau kamar shekara 2 da ta wuce ko shekara 1. Shi ne ya tsayu wajen yawan buga waɗannan littattafai. Daga ƙarshe-ƙarshen littattafan Ɗan Fodiyo sai ya koma yana haɗa su wuri guda ana bugawa. Dubi waɗannan littattafai guda 15 ya sa aka buga a wuri ɗaya: Nasihatu Ahli Zaman, da littafin Tamyizul Muslimina min Alkafirin, da Irshadul Umma, da Nurul Albabi, da Muddatud Duniya, da Alamatu Khurujil Mahadi, da Sirajul Ikhwan, da Tariqul Janna, da Usulul Tariq, da Asrarul Kalami, da Usulul Din, da Tanbihul Ghafilin, da Albida'u Shaitaniyya, da Wasiqatul Ikhwan, da Idadud Da'i. Ga su littattafai guda 15 ya sa aka buga na ainihin wato Shehu Usmanu Dan Fodiyo. Haka ya sake sanyawa aka buga na Malam Abdullahi Gwandu. Wannan na daga cikin abin da ya tsare mana littattafan da izinin Allah. Sai kuma kamar yadda ya shahara, ni Muhammad Awwal Adam Albani na Zaria, ni kuma na tayan ma aikin tattara waɗannan littattafai, wanda aiki ne wanda na sanya kaina tun tsawon shekaru ina yi a hankali da izinin Allah.
Daga cikin tsarin da na tsara littafan za su kasance shine gashi Majmu'atu Rasa'ila wa Masaila Ali Fodi, wato tattaruwan littattafai ƙanana da kuma wasu mas'aloli da iyalan gidan Fodiyo suka rubuta. Jam'u wa tahqiq Abi Abdurrahman Muhammadin al-Awwal ibn Adam al-Fullati az-Zakzaki an-Nijeri al-Mulaqab bil Albani. Gashi haka wannan ainihin aiki nake fatan zai kasance insha Allahu ta'ala, ko da a intanet ka dubo. A nan ina nunawa ne gashi kai tsaye akan kwamfuta. Haka kuma muke fatan zai kasance insha Allahu ta'ala idan an buga shi akan intanet, kamar yadda website ɗin a yadda muke fatan ya kasance shine www.fodio.com. Sai dai yanzu in ka duba ba za ka ga komai akan wannan ba, domin ba a yi hosting ba, wato ba a ƙaddamar da shi ba. Na ɗauki spelling Fodiyo ne wanda ya fi shahara domin ya fi sauƙin nema. In ba haka ba kuskure ne yadda ake rubuta Fodiyo a sa Fodio. Fodiye, Fodiye shine asali. Fodiye, Fuduye, Fodiye shine asali. Fodiye shine asalin yadda ainihin ake faɗin shi, ma'anar shi shine malami. To ainihin ga littattafan daga cikin ire-iren waɗannan ayyuka waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa nake yin su zuwa watan azumin nan. Ina tsammanin 27 ga watan azumi na kammala ware littattafan. Ga ainihin wato littattafan Uthmanu, ga na Bello, ga na Abdullahi Gwandu, ga su nan haka na ware. Sannan da kuma ainihin bayani dangane da inda na tara cikakken tarihinsu, wanda tarihin nasu shi kanshi ina fatan zai kasance littafi ne ɗirkeke wanda ba zai gaza girman littafin Riyadu Salihina ba. Wajen tarihin nasu na yi ƙoƙarin tantancewa da tacewa da kuma tsamowa daga abubuwan da shi Bello ya rubuta kamar yadda yake. Na rinka bibiyar wasu ainihin malamai ina tattauna tarihin nasu da shi. Sai dai so da dama wani lokacin in ka je kana binciken za ka rinka jin surkulle da abubuwa waɗanda yake kai kasancewa ba su ainihin inganta ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Ko Ɗan Fodiyo ya tasirantu da da'awar Wahabiyawa, ma'ana da'awar Muhammadu ɗan Abdulwahab? Wannan matsala ce a wurin malaman tarihi, musamman malaman tarihin Najeriya, waɗanda suka yi ta rubuce-rubuce tun daga na cikin gida har na waje. Daga cikin malaman cikin gida waɗanda suka yi ta rubuce-rubuce a kai da tattauna ire-iren wannan matsala, akwai ainihin wato babban malami a Sheikh Adam Abdullahi Ilori, shugaban makarantar Markaz da ke ainihin Agege a garin Legas. Allah ya gafarta mishi. Ya rubuta littafi Al-Islamu fi Nigeria. A cikin wannan littafi ya tattauna wannan ainihin mas'ala ƙwarai da gaske, a inda yake cewa anna da'awata ibn Fodi muta'athira ila haddin ba'id bin nuz'a as-sufiyya wa bil ulama al-maghariba fi as-sudaniyin. Yace haƙiƙa da'awar Ɗan Fodiyo ta yi tasiri ƙwarai da gaske, wato ta tasirantu da ainihin sufanci a ciki, wadda yake ta ainihin kuma tasirantu da malaman yammacin Afirka na ƙasashen baƙar fata. Ya tattauna wannan matsala ne domin ya kora cewa Ɗan Fodiyo ba shi da alaƙa ko kaɗan da ainihin da'awar Muhammad bin Abdulwahab. A inda shi kuma Malam Sayyidul Ahali da ya zo ta haƙiƙin littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, wanda jikan Ɗan Fodiyo shine Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, shine ya nemi Malam Sayyidul Ahali, wani babban malami ne cikin malaman Jami'ar Azhar yau kamar shekaru 60 da so gabata. Sardauna ya bashi littafin Ihya'us Sunna domin ya ta haƙiƙi. Shi kuma ya nuna cewa Ɗan Fodiyo ya tasirantu da ainihin wannan da'awa ta shi ainihin Malam Muhammadu ɗan Abdulwahab. Babban malami, profesa na harshen Larabci, Malam ainihin Abubakar, mai littafin ainihin wato Alharaka Ko kuma Harakatul Lughatul Arabiyya, wato gwagwarmayar harshen Larabci a Najeriya, sirikin Abubakar Tafawa Balewa ne. Shine ɗan Najeriya na farko da ya fara samun PhD, wato digiri da digirgir da dingirewa a cikin ainihin wato harshen Larabci daga Jami'ar Baghdad kusan shekaru 50 da suka gabata. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Ya kawo waɗannan maganganu a inda ya tabbatar da cewa gaskiya ta wani gurin Ɗan Fodiyo ya tasirantu da da'awa ta sufaye, ta wani wurin kuma ya tasirantu da da'awa ta wahabiyanci. Menene gaskiyar al'amarin? Dr. Aminuddin a cikin littafin shi mai suna Al-Mujahidul Kabir fi Gharbi Ifriqiya, a Sheikh Uthman ibn Fodi. Wannan littafi gashi a hannuna, thesis ne na ainihin Aminuddin wanda ya akan ainihin tarihin Ɗan Fodiyo da kuma ta haƙiƙin littafin Ɗan Fodiyo ɗin can mai suna Nasihatu Ahli Zaman. Ya tabbatar da cewa gaskiyar lamari, a yadda wasu ke tunanin cewa Ɗan Fodiyo ya je aikin hajji, garin wannan tafiya aikin hajji ne je ɗibo da awar su Muhammad bin Abdulwahab, ya ce to wannan kuskure ne, domin gaskiyar lamari Ɗan Fodiyo Shehu Uthmanu bai taɓa zuwa aikin hajji ba, kuma bai taɓa ainihin fita daga wannan yankin ƙasa tamu ta baƙaƙen fata ba. Sai shi Malam Aminuddin ya ce amma gaskiya ne akwai ainihin annuz'a sufiya da annuz'a alwahabiyya tattare da Ɗan Fodiyo. Akwai sufanci tattare da shi, domin asalin sufanci yo ai ba mugun abu ba ne in ba dan da aka samu wasu gurɓatattu suka shiga suka lalata abun ba, suka yi tawa Allah da annabin shi ƙarya da sunan ainihin sufanci. Don haka ko kaɗan ba aibi ba ne in an ce Ɗan Fodiyo akwai sufanci tattare da shi. Gaskiya ne, domin daraja ce, domin ma'ana addinin shi ya gyaru kenan. Kamar yadda kuma danganta Ɗan Fodiyo zuwa ga ainihin da'awar Muhammad bin Abdulwahab, wato wahabiyanci, ko kaɗan ba kuskure ba ne kuma ba aibi ba ne, domin wahabiyanci ba mugun abu ba ne, domin ma'anar shi shine bin Allah wanda yake da baiwa. Sunan Allah ne Alwahabu ɗin. Innama wani malami ne ya tashi ya fara wa'azi yana nuna cewa bautar gunki kafirci ce, kamar yadda bautar kaburbuka da shafa kaburbuka ko kuma runguma su don neman wani tabarruki, wannan ma bid'a ce wadda take da shirka a cikinta. Shikenan sai Turawan mulkin mallaka da kuma waɗanda ba sa ƙaunar shi daga cikin 'yan uwan shi musulmi suka tashi suka yi taɓata shi. Shine har wani malami Imrana Mulla yake cewa in kana tabi'u Ahmadin mutawahhiba fa ana al-muqirru bi annani wahabi an fi sharika anil ilahi falaysa li rabbun siwa al-mutafarrid al-wahhabi. Yace idan dai mabiyin Alwahabu shine ake kira ba wahabiye, yace to gani ni ba wahabiye ne, ba sai kun tafi da nisa ba. Yace ina kore shirka daga Allah, ina kuma tabbatar da ɗayantaka Allah Maɗaukakin Sarki. Gaskiyar lamari, daga cikin malaman Ɗan Fodiyo akwai waɗanda suka je aikin hajji, suka je umara, suka ta'asirantu da wannan da'awa. Daga ciki akwai Malam Jibril Ibn Umar, wanda Ɗan Fodiyo ya ta'asirantu da shi a ƙarshen rayuwar shi fiye da ta'asirantuwar da ya da malaman shi na farko. Sakamakon wannan, da'awar Ɗan Fodiyo ta juye daga irin yadda ake ganin wasu abubuwa a littattafan shi na farko suna da yawan kurakurai zuwa ga ainihin da'awa wadda ta dawo a bisa manhaji na salaf. Ɗan Fodiyo ya tabbatar da wannan a cikin littattafan shi da dama. Daga ciki akwai littafin Hidayatu Tullabi ila Tariqis Sawabi. Ya tabbatar da cewa wajibi ne a tsayu abi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shi kaɗai a wajen ibadoji, wajen furu'a da al'amuran da suka shafi rayuwa gaba ɗaya. A ƙarshen littafin shi Tamyizul Muslimina minal Kafirina kuwa, a nan ne ya fi fitowa ƙarara yana ainihin wato bayyana cewa wajibi ne Dole ne kuma babu makawa sai a tsaya a kan abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sannan kuma a tsaya abin da ya zo a kan salaf. Ku ji abin da yake cewa a ƙarshen littafin nashi da ya ce: fa'in kulta bayyin lana ma nashtaghilu bihi li yakuna ziyadatan fi nuri basairina. Da za ka ce mini, ala gafarta malam, bayyana mana me ya kamata mu shagaltu da shi don ya ƙara mana haske a basira. Qultu, sai in ce da kai: fa'alam anna man arada zalika falyalzam arba'ata umurin. Wanda duk ke son haske a cikin basira to ya lazimci abubuwa huɗu. Al'awwalu, na farko, tilawatul qur'an al'azim wa tadabburi ayatihi wa tafahumi ma'anihi. Ya lazimci karatun alqur'ani da lura da ayoyin alqur'ani da kuma fahimta ayoyin alqur'ani. Athani, abu na biyu, Shehu ya ce qira'atu ahadith rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. الثاني قراءة أحاديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ومطالعة سيره وتفهم كلامه واتباع سنته. Shehu ya ce a lazimci karatun hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, a rinka karanta tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, a rinka ƙoƙarin fahimtar maganar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma bin sunnar shi sallallahu alaihi wa sallama. الثالث, abu na uku da ke haskaka wa ɗan adam a rayuwa, ma'arifatu akhbari salafi min sahabati wa tabi'ina. Sanin tarihin salaf daga cikin sahabbai da tabi'ai, wal iqtida'u bihim, da kuma kwaikwayonsu, wa tarku muhdathatil umuri, da kuma barin abubuwan da aka kirkiro. Arrabi', na huɗu, taqwallahi wal istiqamatu ala ta'a. A rinka ana jin tsoron Allah, a kuma rinka yi wa Allah da'a, wa tajannubul ma'asi was sayyi'at, da kuma nisantan munanan ayyuka da munanan ɗabi'u. Sai ya ce fa inna hadhihi al-umur al-arba'ata hiya allati tashrahu as-sudura wa tazidu Nura basairiha. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne suke haskakawa kuma su ne suke sa mutum ya samu buɗi. Da ire-iren waɗannan maganganu waɗanda littafan Ɗan Fodiyo na ƙarshe suke cike da su, muka gamsu da maganar da shi Dr. Aminu Dini Abubakar ya yi akan cewa babu shakka Ɗan Fodiyo sufi ne, babu shakka kuma Ɗan Fodiyo salafi ne, kuma babu saɓani tsakanin waɗannan maganganun ko kaɗan. Domin malaman da in kana bibiyar tarihinsu za ka same su dukkansu a bisa wannan tafarkin suke. Domin me ake nufi da sufanci? Shine duniya ce za ta lalace, sai ka kauce wa lalacewarta, ka koma kana ainihin ibada, kana biyayyar Allah, sannan ba ruwanka da lalatattu kuma ba ruwanka da tada hankali da su. Wannan shi ake kira sufi. Don haka babu wanda ya taɓa inkarin sufanci a cikin malaman musulunci. Amma idan ka zo kana munanan maganganu game da Allah, kana munanan maganganu game da Ƙur'ani, kana munanan maganganu game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, da nufin cewa wasu maganganu ne waɗanda sufaye kaɗai ke fahimta, wannan ƙarya kake, ba sufanci ba ne, ɗan ta'adda ne kai. Shi yasa su Alhassanul Basri na daga cikin malaman da suka raya sufanci daga cikin tabi'ai. Kamar yadda idan ka biyo baya haka za ka samu littafin Siyaru A'lamin Nubala, wallafar babban malami Alhafiz Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Al-Zahabi. Littafin na cike da tarihin malaman musulunci waɗanda Imamu Zahabi yakan danganta su zuwa ga sufanci. Bai taɓa kafirtar da su ba, bai taɓa bid'antar da su ba, hasali siffanta su da wannan kirari ne. Ibnu Taimiyya ya gina kashi 2/3 na littafin shi mai suna Alfatwal Hamawiyyatul Kubra akan ainihin aƙidojin sufaye ne. Muhammad Ibnu Khafif Abu Abdullah, wanda Ibnu Taimiyya ya yawaita ɗibo maganganun shi, ya ka karanta tarihin shi kaji, babban malami ne sufi. Amma mecece aƙidar sufaye? Me mazhabin sufaye? Junaidu babban sufi ne, Daga cikin manya-manyan malaman tabi'ut tabi'ina ko waɗanda suka zo bayansu, cewa ike mazhabuna muqayyadun bil kitabi was sunna. Mu sufaye hanyar mu ta takaitu ne wajen bin Alqur'ani da sunna. Faman lam yahfazil qur'ana wala sunna fala yaqrabanna mazhabana. Wanda duk bai iya Qur'ani da sunna ba, kada ma ya kusance mu. Wannan shine jawabin Junaidu, kuma duk wani sufi abin da yake faɗi kenan. Ka karanta littafin Talbisu Iblis na Malam Abdulrahman bin Aljauzi, wanda yau shekarar shi 860 da wani abu da rasuwa. Ya kawo cikakken tarihin sufaye bayan Allah mutanen kirki, da kuma menene ya faru a cikin tarihi wanda ya gurɓata wasu da suka lalace, suka dawo suna munanan ayyuka da munanan maganganu da kuma munana ladabi ga Allah da manzan shi da kuma ainihin Alƙur'ani, da sunan cewa hadhihi alghazatu sufiya, wai maganganu ne waɗanda sufaye kaɗai ke fahimtar su. Ire-iren waɗannan jama'a ba sufaye ba ne. Hakanan da'awa ta Muhammad ibn Abdul Wahab, alhamdulillahi, mu mun yi karatu a hannun malaman gidan da ɗaliban gidan da malaman da suke yada wannan da'awa a waɗannan zamunna. Limamin Arafa jikan Muhammad bin Abdul Wahabi ne. Don girman Allah, ka je ka saurari irin wa'azozin shi da irin hudubobin shi da irin jawaban shi. Waɗannan su ne malaman Wahabiyawa. Kar ka zauna a lungu wani ya buga kanka ya ce maka Wahabiyawa sun zagi manzan Allah. A ina? Wahabiyawa sun kafirta sahabbai. A ina? Wahabiyawa na zagin waliyai. A ina? Amma Wahabiyawa sun hana shirka da dukkan dangoginta, a waje ne ko a cikin musulunci. To an samu wasu ne da suke aikata laifuffuka na shirka. To in Wahabiyawa sun ce babu kyau, sai su ce Wahabiyawa sun kafirta su. Don haka in kana neman ba Wahabi, to idan ka same ni, to ni kyakkyawan misali ne na ba Wahabi, na sai ka tafi da nisa ba. Don haka ni ba Wahabi ne, alhamdulillahi. Ma'ana a bisa yadda ake nasabawar da kuma a bisa yadda muka karɓi wannan nasaba, domin daraja ce. In kana tabi'u Ahmadin mutawahiba fa ana al-muqirru bi annani wahabi. Idan dai mabiyin Alwahabu Allah shine ba wahabiye, to ina tabbatar muku ni ba wahabiye ne. Haka kuma abin yake. Imamu Shafi'i haka suka zarge shi saboda yana ƙaunar Ahlul Baiti, sai suka ce ɗan Shi'a ne. Sai ce in kana hubbu ali Muhammad, in kana rafdan hubbu ali Muhammadin falyashhad thaqilani anni rafidun. Yace idan dai ƙaunar mutan gidan Annabi shine shi'anci, yace ba ma mutane ba, har da aljanu su shaida cewa ni ɗan Shi'a ne. Asali jama'a, abun ba suna ba ne, yaya aƙidarka take. Kullum ina gaya mana wannan, ba suna ba ne, yaya aƙidarka take. Laisa bi amaniyikum wala amaniyyi ahlul kitab. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Mu dawo tarihin Shehu Uthmanu, a inda ya tashi ya fara gwagwarmaya, yana ainihin yaɗa da'awa, yana bayyana wa mutane abubuwan da ake waɗanda babu kyau. Ɗan Fodiyo farko-farkon rayuwar shi, shekarar shi 20 ya zama malami. Shi ne ya kai shi zuwa ga aikin gwagwarmaya. Ga ƙuruciya, ga gafin ilimi. A zamanin shi, sarkin da ke sarautar Gobir shine ainihin Babare, sunan sarkin kenan Babare. Waɗannan sarakuna fa karkace asali maguzawa ne, Hausawa ne musulmi, sai dai sun koma suna yin abubuwan da yake babu bambanci da ayyukan maguzawa. Sannan wannan sarkin na daga cikin abin da ya shahara da shi zaluntar musamman Fulani wajen ɗora musu jangali da kwashe musu dabbobi babu gaira babu sabab. Idan ba Fulatani ya abu bai kai ya kawo ba, sai wannan ainihin sarki Babare sai ya sa a kama shi, a kwashe waɗannan dabbobi nashi, shi ko aje ainihin a ɗaure shi. Don haka jabberin sarki ne.
To sai ka auna, sarkin da ke zaluntar ƙabilun Fulani irin haka, a samu kuma wani malami ɗan shekara 20 Bafulatani ya tashi yana wa'azi. Ka gwada wannan karon da za a yi. Don haka suka fara bugawa, amma ba da jimawa ba wannan ainihin wato sarki sai ya mutu. Ya mutu ne a 1777. 1777, ina fatan an gane. 1777 ya rasu. Ana nan sai Bawa Jangwarzo ya ainihin karɓi mulki, wanda shi ko Bawa Jangwarzo daidai lokacin shi Ɗan Fodiyo ya ci gaba da wa'azi har ya kai shekara 40. Da wa'azi ya wa'azi, Bawa Jangwarzo ya fara sha'awar wa'azin Shehu, har ya nemi Ɗan Fodiyo ya dawo ainihin Alƙalawa ya ci gaba da ainihin karantarwa da wa'azi. Aka gina wa Ɗan Fodiyo masauki a cikin gidan Sarkin Gobir Bawa, yana karantar da 'ya'yan Sarkin Gobir su Yunfa. To amma daga baya sai al'amari ya kai al'amari, jama'a suka fara ainihin wato karkatuwa zuwa ga Shehu. To da al'amari ya tsanani, sai ainihin aka fara zama ana sanya wa Shehu sharuɗa. Daga cikin waɗannan ainihin sharuɗa, idan Shehu bai kiyaye su ba, to babu shakka za a ainihin hallaka shi. Daga cikin sharuɗan shine daina wa'azi a jama'a, amma karatu ya koma karatun soro ko karatun allo. Daga cikin waɗannan sharuɗa, Shehu da jama'a shi su daina ɗaura rawani, sannan mata su koma suna sa gyale, su daina sanya ainihin hijabi. Shehu ya ƙi. Aka kirayi Shehu, aka ce to idan talauci ne ya dame shi, aka tara buhu 5 na ainihin zinare, aka ce gashi, ya je ya samu jali, ya ainihin haɗa riga ta Fulani kawai ya ci gaba da ainihin harkar rayuwar shi tun da Bafulatani ne. In ka lura har yanzu akwai irin wannan kallon renin tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Sakamakon wannan Shehu ya ce a'a, wannan buhun kuɗi guda 5 a ba su, amma ga abubuwa guda 5 da yake so a kiyaye mishi su. Na farko, a bashi ya da'awa zuwa ga Allah a duk inda yake so a ƙasa Hausa a bayyane. Na biyu, duk wanda ya so ya amsa da'awar shi, ba ma guje ne ko kuwa musulmi ne, a bashi. Na uku, dukkanin inda Shehu yake a ƙyale shi, ka a rinka barazanar za a kashe shi ko shi ko mabiyan shi. Na huɗu, duk waɗanda Sarkin Gobir Bawa Jangwarzo ya kama a sake su. Na biyar, haraji da ake ɗora wa mutane da jangali, to a ainihin rage, a yi musu adalci. Shikenan sai Sarkin Gobir ya ce ya yadda. Ashe wannan maganar ta yaudara ce, ba don komi ba domin Shehu ya saki jiki ainihin a kama shi. To ana cikin wannan ɗauki ba daɗin ne sai Allah cikin iyawar shi a 1795 sai ya kashe Bawa Jangwarzo. Sai aka samu ainihin ɗan uwan shi Yakubu sai ya karɓi mulki. Yakubu ya karɓi mulki, ya ci gaba da ainihin wato mulkin ainihin wannan ƙasa ta Hausa. Makirci shi ma ba abin da ya sassauta daga cikin makirci ga ainihin Shehu Uthmanu. Sai dai dukkan waɗannan sarakuna suna yin makirci ne cikin hikima da dabarbaru a fakaice, ba sa fitowa ƙarara. Shi ma Yakubu ya ainihin wato mutu. Bayan da Yakubu ya mutu a 1795 ɗin, domin shi 'yan watanni ya yi a shekarar da ya karɓi mulki, a shekarar ya rasu, sai Nafata ya karɓa. Nafata shi ma ya ci gaba, ba abin da ainihin wato ya ƙaru sai dai wulaƙantar da Shehu da ainihin ƙara ƙago mishi sharuɗa akan cewa bai yadda kowa ya yi wa'azi cikin almajiran Shehu ba, sai dai shi Shehu ɗin shi kaɗai. Shi ma kuma wa'azin ba wa'azi a jama'a ba, karantarwa a soro. Sannan duk wanda bai gaji musulunci ba, To bai yadda ya zo ya karɓi musulunci a hannun Ɗan Fodiyo ba. Sannan kada wanda ya sanya rawani, kada matar da ta sanya ainihin hijabi. Haka ainihin Nafata yi wannan irin baƙin mulki. Shi ma tafiya ta tafiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya hallaka shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya hallaka shi ne a 1803. 1803 ya mutu. Tafiya ta tafiya, sai Yumfa ya karɓa. Yumfa asalin shi ɗan sarkin Gobir ne, Bawa Jangwarzo. Shi ma ya fara ainihin fito na fito da Shehu gaba da gaba. Hakikanin al'amari, shi Yumfa, saboda wautar ƙuruciya da ɗanyantaka da rashin iyawa, shi ya yi wa Ɗan Fodiyo ƙarara ne. Don haka wata rana ya taɓa aikawa Ɗan Fodiyo ya zo. Ɗan Fodiyo ya shirya ya zo da shi da ainihin wato ɗan uwan shi Abdullahi da kuma wani abokin shi Ɗan Fodiyo ɗin mai suna Malam Umaru. Suna shiga fada sai aka buɗe musu wuta da bindiga irin ta waccan zamani. Ita ce galibi irin waɗannan bindigogi da kake gani, bindigogin toka wanda maharba ke amfani da su na gargajiya. Amma Allah cikin ikon shi, sai wannan ainihin harsasai sai suka juya, sai suka ainihin wato koma kan shi Sarki Yumfa, har sai da ya kwanci ya jiya dangane da ainihin ƙonewa da kuma ainihin wato rauni da ya samu a jikin shi. Wannan lokaci ya yi daidai da 1804, a daidai lokacin da Ɗan Fodiyo ya ce to gaskiya yanayi ya kai dole mu tashi mu kare kanmu. Wannan shine ya kai jihadin Ɗan Fodiyo. Amma in ba haka ba, Ɗan Fodiyo kun ji karantar da jama'a yake, wa'azi yake, kuma ba a kan an hana shi wa'azin ne ya tashi ya ce a yaƙi ba. A'a, a kan irin wannan yaƙin da ake musu shine ya ce su tashi su kare kansu. Na haka yaƙin Ɗan Fodiyo ba irin yadda malaman tarihi suke bayyanawa ba, daga cikin miyagun Turawan mulkin mallaka da makamantan waɗanda suka jahilci tarihi, ga su nan zankame a cikin ainihin jami'o'i da makamantansu, suna rubuta cewa talauci ne ya kama wannan Bafulatanin, shanu suka ƙare mishi, shi ne ya tashi ya bubbuge Hausawa da sarakunansu, ya ɗora 'yan uwan shi ainihin Fulani. Allahu Akbar. A cikin bayanan da za mu gabatar ba da jimawa ba, za ka ainihin tabbatar da cewa wannan aikin na Ɗan Fodiyo, babu shakka akwai da yawa waɗanda ba ainihin Fulani ba sun taya shi cikin wannan aiki. Daga nan za ka gane ba aiki ne na Fulani ba. Shehu Usmanu ya ainihin yi hijira da shi da mabiyan shi kusan su 5,000 zuwa ainihin wani gari mai suna Gudu. A yanzu wannan ainihin wato gari na Gudu yana cikin ƙasar Nijar. Wasu kuma suka ainihin gudu zuwa ƙasar ainihin Kebbi. To a 1804 ne suka ainihin yi wannan hijira. Aka zo Shehu Usman ya zauna. Farkon wanda ya fara mishi mubaya'a shine ainihin Malam Abdullahi Gwandu, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Abdullahi Gwandu shi ya faɗi wannan magana da kanshi a cikin wannan littafi mai suna Diya'ul Hukami fi ma lahum wa alaihim min al ahkami. Bari ka ji abin da ya ce bayan da ya fara da alhamdulillahi al-munfarid bil hukmi wat tadbir المستبد بالقضاء والتقدير الذي شرع الأحكام للعباد وكلفهم بتنفيذها. Sai ce amma ba'adu, bayan haka, فيقول الفقير إلى الله عبد الله بن محمد بن عثمان. Ya ce bawan nan mai buƙata a wurin Allah mai suna Abdullahi dan Muhammadu dan Uthman cewa ike: lamma manna Allahu alaina bil hijrati min biladil kuffaril fasaqa, yayin da Allah ya mana baiwa da yin hijira daga ƙasar kafirai fasikai, ahli Hausa, Hausawa, azzanadiqa, zindiƙai wato arna, fi shaharin lahil haram, a cikin watan Allah mai alfarma, Zilqa'ada, a cikin watan Zilqa'ada, Sanata 219 بعد ألف من الهجرة النبوية على صاحبها أفضل الصلاة وأزكى السلام. Yace mun yi wannan hijira ne a shekara ainihin wato ta 1219, 1219 hijira, daidai da 1804 shekarar Bature kenan. Ya ce wannan hijira da muka yi, mun yi ta ne iqtida'an bihi, don koyi da Annabi, wa firaran bidinihi, mu kuma gudu da addinin mu da muke yi. Faja'ala al-kuffaru yaqtuluna al-muslimina alladhina yasiruna ilaina. Sai kafirai suka rinka kama musulmi da ke tahowa gare mu, suna bugewa, suna kashewa. Wai akuluna amwalahum, suna cin dukiyoyinsu. Wai shinnuna al-gharati alaina, suna kai mana hari da farmaki. Fa baya'ana sayyida asrina, sai muka yi mubaya'a ga shugaban zamaninmu, almuhyi sunnati nabiyina, miraya sunna annabinmu, Uthman ibn Muhammad, Uthman dan Muhammad, shaqiqi, yace shaqiqi na da muka fito uwa ɗaya uba ɗaya. Wa kuntu bihamdillah awwal man baya'ahu ala ta'atihi ala alkitabi was sunna. Yace ni Abdullahi na gode Allah, ni ne mutumin farko da na fara mishi mubaya'a akan zan yi mishi da'a, amma a bisa Qur'ani da hadisi. Fawqa bainana wa bainal kuffari qitalun. Yace yaƙi ne mai yawa ya faru tsakaninmu da kafirai. Waja'a ilaina taghiyatuhum bijiyushin. Yace shugabansu shine Sarki Yumfa, ya tinkaro mu da tawagar yaƙi kaljibali, kama ainihin dutse. Fa hazama Allahu jiyushahum, sai Allah ya rusa wannan tawaga tasu. Wa azalla bidhalika jami'al kuffar, Allah ya wulakantar da dukkanin kafirai fi Sudan, a ƙasar Hausa, wa azza a ƙasar baƙaƙen fata. Wa azza bidhalika din, kuma Allah ya ɗaukaki addinin shi. Faqamat tawa'iful muslimina min kulli nahiya tuqatilu ta'ifata kuffari biladihi. Dan haka musulmin kowane gari a ƙasar Hausa sai suka tashi ainihin wato suna yaƙar ɗagutun garinsu, ila an fataha Allahul bilad, har sai da Allah ya buɗe wannan ƙasa ta Hausa, ya gyara ta da addinin Musulunci. Wa azalal fasad, Allah ya gusar da ɓanna. Faqasattu ziyarata baitillahi haram, ya ce sai na nufin in ziyarci ɗakin Allah mai alfarma, in tafi aikin hajji kenan, in ji Abdullahi fa, ba Shehu ba. Wa nabihi alaihi salam, ya ce kuma ne nufin in ziyarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa wasaltu ila ba'd ikhwanina almuslimina bi baladi Kano, ya ce sai na isa wurin wasu 'yan uwa musulmi a Kano. Sa'aluni an aktuba lahum ma yastadi'una bihi fil ahkami shar'iyya, sai suka neme ni in rubuta musu wani littafi da za su samu haske domin bin shari'ar Musulunci. Kaga wannan littafi, Diya'ul Hukam fi ma lahum wa alaihim min al ahkam. Na ji wani babban malami ya saka karatun shi a rediyon Nagarta, sai ku rinka samun ranaku kuna bibiyar ainihin lokacin, kuma kuna samun kasusuwa. Wannan littafi na daga cikin littattafan da Abdullahi ya rubuta waɗanda ke ɗauke da wannan tarihin kaji. Yana da wahala ka je ka samu wannan tarihin a wani wurin kuma, don wannan gabar ko Bello bai tsaya ya fayyace ta dalla-dalla haka ba. Shi yasa na bi na karance mana ita gaba ɗaya, tun da tarihin gidan muke da ayyukansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin wato gafarta musu. Don haka jama'a, kun ji tarihin aikin nasu. To wannan mubaya'a da aka yi, sai aka rinka zuwa ana karɓan tuta, Shehu na sanya albarka ga ainihin almajirai, suna koma garurukansu. Umarun Dallaje shine wanda ainihin aka tura garin Katsina. Sarkin Katsina na wannan lokaci, lokacin da da'awar Ɗan Fodiyo ta je mishi, ashar yayi, ya ainihin yayya ga takaddar. Shehu Usmanu ya mishi addu'a irin addu'ar da manzan Allah ya wa Sarki Kisra. Sarki Kisra da wasiƙar manzan Allah ta zo, sai ya yayyaga ta. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, "Ala mazzaka Allahu mulkahu kama mazzaka risalati." Allah ya ga mulkin shi ya kace-kace da shi kamar yadda ya yaga wasiƙata. Sannan sai manzan Allah ya yi wata mu'ujiza wadda ya tinkari duniyar tarihi. Ya ce, "Idza halaka Kisra fala Kisra ba'adahu." Ya ce idan Kisra ya mutu, har duniya ta tashi ba za a sake samun Kisra a ƙasar Farisa ba. Waɗannan abubuwan biyu sun faru.
Na ɗaya dai Allah ya yayyaga ƙasar. Ƙasar Farisa a da ta ninka yadda Iran take a yanzu ninki 5. Ga ta nan aka gugutsura ta. Wasu ɓangarorin nata ma sun fada cikin ƙasashen Soviet, wato rusasshiyar tarayyar Soviet, ƙasashen Rasha da suka rushe da makamantansu. Wasu suka fada ƙasashen Iran, a Iraq, wasu suka fada ƙasashen Afghanistan, wasu suka fada ƙasashen India, wasu suka fada ƙasashen Turkistan. Da duk wannan yanki gaba ɗaya ƙasar Farisa ce. Ala mazzaqa Allahu mulkahu kama mazzaqa risalati. Allah ya yayyaga mulki. Tun da ya mutu har yau ba a sake samun wani sarki a ƙasar mai suna Kisra ba, kuma ba za a sake samu ba har duniya ta tashi. Haka Ɗan Fodiyo ya ainihin addu'a a Sarkin Katsina a wannan lokaci. Haka aka wayi gari, Allah ya kace-kace da mulkin shi, zurriyar shi suka ƙare. Ba a iya gane su wane ne zurriyar wannan sarkin a yanzu a garin Katsina. Allah ya watsa su. Na biyu sai Suleimanu Dabo. Suleimanu Dabo shi ya karɓi tuta ainihin a garin Kano. Malam Musa shi ya zo ya karɓi tuta daga nan garin Zaria. A yanda Malam Modibbo Adama shi ya karɓa daga ainihin Fombina, inda aka fi sani da Adamawa a yau. Sai kuma Buba Yero shi ya karɓa daga Gombe. Sai kuma Yakubun Bauchi, shi kuma shi ne ya zo daga ƙasar Bauchi ya karɓa. To kaga Yakubu ba Bafulatani ba ne ko kaɗan, kuma ba Bahaushe ba ne, kuma har yanzu waɗannan da ke sarauta jikokin shi ne, kuma cikin da'awar Ɗan Fodiyo ne suke, kuma ba Fulani ba ne. Ashe kaga da'awar ba ta Fulani ba ce, da'awa ce ta duk wanda ya ji ya gamsu da gaskiya kawai ya bi. Kamar yadda aka samu Malam Dande daga ainihin wato ƙasar Nufawa, shi ya zo ya karɓi wannan tuta. Haka kuma Malam Abdul Alim shi ne ya ainihin karɓi tuta ta Wurno. Wannan ainihin ƙasa ta Wurno a wancan lokaci a ƙarƙashinta ne ƙasashen Ilori da ƙasashen Ibadan da wasu yanki na jihar Ondo a yanzu duk suke ainihin ƙarƙashi. Don haka duk wannan yanki daular Uthmaniyya ce, ma'ana jihar Oyo da wasu ɓangarori da yawa na jihar Ondo a yanzu. Hakanan kuma ainihin aka samu Ɗan Tanko, shi ya karɓa daga garin Kazaure, a inda Malam Ishaqa shi ya karɓi tuta daga garin ainihin Daura. Muhammadu Manga shi ne ya karɓi tuta daga garin Haɗejiya. Haka kuma ainihin Muhtaru Gwani, wanda ake ce mishi Muhtaru Mahir, shi ne ya karɓa daga ainihin Misau ta jihar Bauchi a yanzu, a inda Ibrahim ainihin wato Zaki shi kuma shi ne ya karɓi tuta daga abin nan. Menene yake da suna? Daga Kwantagora. Kwantagora da ke jihar Naija a yanzu. Ibrahim Zaki shine sunan wanda ya karɓi tutarsu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin saka musu da alkhairi. Shikenan ƙasa ta gyaru, aka ci gaba da yin addinin Allah, ana karantar da mutane. Shehu ya baiwa kowane almajirin shi dokar cewa mu ba sarakuna ba ne, amma jagorori ne na ainihin addini. Don haka Shehu ya yawaita rubuta littattafai, da kuma wanda shine babban profesan gidan, wato Malam Abdullahi Gwandu, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Suka yawaita rubuta littattafai akan ainihin hukunci da shugabanci da makamantan haka. Kaga dai littafin Usulus Siyasa, littafi ne da shi Malam ainihin wato Bello ya rubuta, ba don komi ba domin ya ainihin wato bayyana musu irin dokokin da ke kan ainihin mutane dangane da abin da ya shafi hukunce-hukunce da kuma jagoranci. Usulus Siyasa, Malam Bello ya rubuta. Sannan Diya'ul Umara fi ma lahum wa alaihim min al-ashiya, Malam Abdullahi har wa yau ya sake rubuta wani littafi ya sa mishi Haske ga Masu Sarauta, dangane da irin darajojin da suke da su da kuma irin nauyin da yake a kansu. Haka ya sake cewa Diya'u Ahlin Rashad fi Ahkamil Hijrati wal Jihadi was Sunna fi Siyasatil Ibad. Masu neman shiriya, to ga hukunce-hukuncen hijira da jihadi da kuma sunna wajen jagorancin ainihin jama'a. Jama'ar musulmi, waɗannan mutane sun kai matuƙa wajen rubuce-rubuce Dangane da fannonin aƙida, tauhidi da abubuwan da suka biyo baya irin fiƙihu, Larabci da makamantansu. A ƙashin gaskiya, saboda Allah, wannan na daga cikin manufar da ta sa ni da irina muka ce dole ne mu tashi mu yaɗa waɗannan littafai wajen fassara su da Hausa da Turanci, da kuma ainihin buga su a zamanance, tare da kuma ci gaba da karantar da su, da kuma yaɗa su akan fasahar zamani ta intanet. Wanda wannan aiki, jama'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka mini zuwa cikin azumin nan na ci ƙarfin shi da ikon Allah, wanda a kintse yake yanzu da za mu iya buga shi. Kuma in Allah ya so, mun danka kuɗi a hannun babban malami, Malam Mashhur a ƙasar Jordan, domin ya buga mana waɗannan littafai bugu na zamani, insha Allah. Kamar yadda ka ji na ce, majmu'a ce, wato tattaruwar littattafai ne nasu 'yan ƙanana ƙanana da kuma masail. Sa'an nan daga baya kuma, bayan na ga na ci ƙarfin wannan aiki, sai na tinkaran ma manya-manyan littattafan gidan, irin Diya'ut Ta'awil, wanda na ce muku malami na a Sheikh Abdul Ali, Allah gafarta mishi, ya yi aikin ta haƙiƙin shi. Gaskiyar lamari, wasu mahassada ne suka ɓatar mana da wannan littafin lokacin a Kano. Ya gama rubuta littafin, Indiya ne malamin, da rubutun hannun shi ya gama gyaran littafin, ya ɗaɗɗaure shi haka da igiya har mujalladi 16. Sai wasu mahassada, dama mun ji labarin suna cewa muna nan ɗin wani Indiya zai zo ya abin da ba mu ba. To cikin hikima sai suka aiko wasu almajiransu cewa a ba su aro za su duba. To shi kuma saboda tsarkin zuciya yana ganin babu wata matsala, sai ya ɗauka ya ba su. Da aka je bayan lokaci sai aka ce ainihin ya ɓata. Wannan yana daga dalilan da ya sa mishi ainihin ciwon zuciya. Ƙarshe dai rasuwa ya yi. Akwai littafi da ya ta haƙiƙi, wannan aka yi marmaza aka buga har ya karantar da mu, Fara'idul Jalila, akan ilimin ulumul Qur'an ne. Na taɓa karantar da wasu ɗalibai a garin nan da jimawa. To wannan aikin shine muka tashi a yanzu muke ɗan yi da gwargwadon ikonmu, duk da mu ɗalibai ne ba malamai ne ire-iren waɗancan ba. Sa'an nan da kuma littafin shi da ya rubuta shi Malam Abdullahi, ya sa mishi Kifayatu Du'afa'i Sudan. A lokacin da ya rubuta Diya'ut Ta'awil, sai malamai da ɗalibai suka ce wannan littafin fa ya fi ƙarfinsu. Shine sai ya rairaye shi, sai ya mai da shi siffar kamar yadda kake ganin Jalalaini ko Raddul Azhan. Sai aka ainihin buga shi da rubutun shi na hannu haka tintime mai guda. Daga baya Malam Sunusi Gumbi, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya ɗauka a maɗaba'ar shi ta Kaduna, ya buga littafin a cikin mujalladi 2, Diya'ut Ta'awil. To akwai dai littattafai masu ɗimbin yawa waɗanda waɗannan bayin Allah suka rubuta. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu. Ƙarshen tika tika tik, komi ya zafi zai huce. Shehu Usmanu, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Allah ya ɗauki ran shi da asuba a ranar Litinin, 3 ga ainihin watan Zulqa'ada, hijira na da 1232, daidai da 1817, bayan sun gama jihadi da shekara 13. Ya rasu shekarun shi daidai da shekarun Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama 63. Ya rasu a ranar Litinin irin ranar da Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya rasu. Kabarin shi na nan a inda ainihin kufan gidan shi yake a yau a ainihin garin Sokoto, wanda yake ainihin shahararre ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji ɗan Shehu Usmanu. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Allah ya ji kansu, Allah ya yafe su. To jama'ar musulmi, mu da muka biyo baya, wajibi ne aƙalla ko da ba za mu iya jan da'awar tasu ta kai wani guri ba, amma mu ba jama'a labarin abubuwan da waɗannan bayin Allah suka ainihin aikata. Babu shakka littattafan Ɗan Fodiyo, Allah Maɗaukakin Sarki ya mallaka min su da yawa, domin ina tara waɗannan littattafai tun kusan shekara 32 da ta gabata, tun 1979. Shi yasa wancan dattijo Malam Muhammad Ɗan Agaye, tun ina ƙarami nakan je siyan littattafai, har wani lokaci na ƙarshe da na ce na je na gan shi yau kamar shekara 5, da na je ya tattaro, ya tattaro, ya tattaro, na ce to ga ta malam, waɗannan nawa ne? Ya ce a haba, na 'yan taka. Ya ce na 'yan taka, je ka da su. Ya ce waɗanga dai manya in ka siya to su kaka biya.
Amma ya yanta ni kawai, duk wanda nake so dai littafin Shehu ne to in ɗiba kyauta. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wannan littafi jama'a, daga cikin rubutun hannun shi kun gani gashi, yana daga cikin waɗanda ne aikin a kansu. Gashi Wasiqatul Ikhwan litabyini dalalati wujubi ittiba'il kitabi was sunnati wal ijma', ta'alif الشيخ المجدد نور الزمان عثمان ابن محمد ابن عثمان المعروف بابن فودي تغمده الله بالرحمة. Wannan kaga yana daga cikin ainihin bugun wannan littafi. Malamai daga cikin malaman ƙasar Hausa, Allah ya saka musu da alkhairi, sun yi ƙwazo wajen kwafe waɗannan littattafai da kuma kaiwa a gurza su ainihin a inji.